Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, wanda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, wanda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji abin da yake faruwa dangane da wasu al'amura na ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake ba da gudunmawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika kuma yake kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yabawa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake kawo ci gaba da kuma yadda yake kula da tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa suna yabawa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar yadda suke ba da gudunmawa 100% wajen ganin cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gudanar da mulkinsa cikin sauƙi da salama, haka zalika kuma ya gudanar da mulkinsa cikin aminci. Haka zalika mutanen ƙasar Mali da na Burkina Faso suna taimaka masa wajen ganin cewa ya gina mulkin nasa da kuma yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake tafiya a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tsoma da fadar shugaban ƙasa, inda ɗazu-ɗazun nan da yamma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya yi wata ganawa da ministocin da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi na ƙasashen IOS waɗanda suka zo a nan Nijar domin halartar wani babban taro akan bincike da kuma kimiyya da za a yi a nan Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata muhimmiyar tawaga sun samu isa a birnin New York na ƙasar Amurka, inda za su halarci babban taro karo na 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da sabkarsu a jirgi, Firaminista da tawagar tasa sun samu kyakkyawan tarbe da kuma lalemar habin daga 'yan Nijar da ke da zama a ƙasar ta Amurka. Mu je a jihar Diffa domin sanar da ku cewa mashawarcin nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, cewa da mashawarci Muhammadu Alhaji Sule da aka fi sani da suna Ɗan Feti, ya ƙaddamar da wani zagaye na wayar da kan al'umma akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A wannan karo wato shi dai mashawarcin zai gudanar da rangadi ne a cikin yankin gundumar Gingimi. Ashi na farko ya kasance a yankin Kabalewa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdurrahman Bukari da kuma Haruna Sanda.
A ci gaba da nashi rangadi a nan cikin jihar Diffa bayan Mainé-Soroa da Difa, Mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Alhaji Sule, wanda aka fi sani da sunan Ɗan Feti, a ranar Lasubdu nan da ta gabata ya kasance a garin Kablewa da ke cikin departamentin Gingime, inda anan ya halarci wani zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Niger. A nan dai prefen departamentin Gingime, Kwamandan Isaka Asuman, ya yi amfani da wannan damar domin kawo godiya ta musamman zuwa ga mashawarci na musamman Muhammad Alhaji Sule da aka fi sani da sunan Ɗan Feti a game da zancen wannan fita mai fa'idar gaske.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon taruwa nan don mu tarbi maye-mayen baƙi da suka hito daga Yamai bisa umarnin shugabannin ƙasar Nijar. Donc Général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, da Ali Mohamed Lamine Zeine, Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances. Wanga conseiller ne spécial na président. Mu taru a yi karatun Ƙur'ani, mu yi roƙon Allah, mu yi addu'a saboda Nijar ta zamna lahiya. Ɗan Nijar duk inda yake ya kwana lahiya, ya tashi lahiya cikin rahama Allah. To ga su, Allah ya kawo su.
A lokacin da yake nashi jawabi, mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Alhaji Sule ya yi amfani da wannan damar domin yi wa jama'a tuni kamar haka.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu wannan gari wanda yake cikin jihar Diffa, wanda ake kira suna Kablewa. Gari mai albarka. Gari wanda ke da waliyan maluma. Da farko muna gode ma sarakunan garin nan. Muna gode ma manyan limamai da matasansu da almajiran garin, muna yi musu godiya. Muna yi ma préfet godiya, muna yi ma FDS godiya ga dukkanin ƙoƙari da ake na faɗi ka tashi domin ƙasar nan ta kwana lahiya. Gaskiya mun yarda Allah, mun yarda Alƙur'ani gaskiya ne. Saboda haka ba za mu taɓa wasa da Alƙur'ani ba, ba za mu taɓa wasa da addu'a ba. Kuma abin da ya sa ƙarfin zuwan mu nan gurin, kamar yadda na faɗi a baya, mun zo mu isar da saƙon shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani zuwa gare ku al'ummar wannan gari ta Kablewa. Yana godiya ga dukkanin ƙoƙari da kuke na addu'o'i dare da rana, iya da labari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna yabawa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake tafiyar da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bisa irin waɗannan ci gaban da yake kawowa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma yadda mutane da yawa suke yaba masa wajen ganin cewa yana ƙoƙarin tafiyar da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a kan tsari, wanda mutane da yawa suna ganin cewa muddin aka ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar a haka, to tabbas za a samu ci gaba, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ci gaban da ake samu a halin yanzu ci gaba ne mai mahimmanci, haka zalika ci gaba ne wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya lura da irin ci gaban da ake kawowa, kuma ya ba da goyon baya 100% akan wannan ci gaba, kuma ya ƙarfafa wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani gwiwa wajen ganin cewa ya ƙara kawo wasu ci gaba a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna yaba masa ne akan irin ayyukan da yake a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro, kai ma idan ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu.
Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.